Da ciwo a rayuwata, babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Da ma za ka je ne ka tambaye ta inda ke yi mata ciwo, sai kana matsawa insha Allah za ta ji sauƙi. Ɗakin shi ya shiga ya je ya duba jar kanwa ya zo ya jiƙa, sai gashi ya shigo tallafe min kai yayi ya bani na sha, sannan ya jingina ni ya ce min, "Sannu ko, ina ke yi miki ciwo?" Cizon lips ɗina ne da haƙori na nuna masa marana, kamar wanda na aike shi kawai sai jin hannun shi nai yana matsa min gurin, yana min tausar gurin. Ƙatuwar ajiyar zuciya na sauke, a hankali yake murza min gurin. Can bayan wani lokaci sai na ji saukar abu a jikina. Ajiyar zuciya na sauke tare da lumshe idanuwana. Kallo na yayi sannan ya ce, "Sannu, ya kike jin gurin, har yanzu akwai ciwon ne?" Hararar shi ne cikin borin kunya na ce, "Ka buɗe ni ka duba mana idan ka damu." Ai kuwa cike da ɗanyen kai ya saka hannun shi tsakanin cinyoyina, wai zai buɗe ni. Ai ban san lokacin da na hantsulo ba. Na ga rashin kai da gaske kuma duba ni zai yi, dan bai da kunya. Miƙewa ne na je na yi wanka na haɗa da alwala na fito sallar la'asar na gabatar. Lokacin har ya yi waje abin shi. Bai ce min komai ba sai ranar ina shirin ɗaura liƙaf ɗina ya ce, "Wallahi kika kuskura kika shawo wata damuwa ki nemi mai sauke miki, banda ɗan gidan Mustapha Lamiɗo." Shiru nai na wuce abuna har ofis ya raka ni. Watan mu 3 cur da aure ina kwance sai gashi ya shigo. Zama a kan stool yayi ya ce, "Zan yi baƙi ƙannen mamana da ƙannen babana, sai matar kawuna wacce zan auri 'yarta nan da wata 2 zuwa 3. Ina buƙatar a mutunta su. Ai ashe na manta da matar ƙarfe kakata wacce ta haifi mamana, Hajiya ta Inna Wuro." Shiru ne na ƙyale shi. Kwana 3 tsakani ya sa ni na kwashe komai nawa na kai ɗakin shi. Rana na huɗu sai ga su nan. Sun iso ranar tare muka wuni a kicin, sai ƙarfe 4 muka fito. Amma mun yi faɗa ya fi sau 10 har aka gama girkin. Da misalin ƙarfe 5 suka iso gidan, kusan mota uku, sai kuma Hilux guda ɗaya wanda ke shaƙe da akwatuna har takwas. Manyan mata bakwai ne da madaidaita masu yara uku, sai 'yan mata su uku. Da ina mita akan ya ce a yi abinci da yawa, sai dai ganin baƙin ya sa jikina sanyi. Tunda suka shigo ba ka jin komai sai Fulatanci. Kayan shan ruwa na shiga jera masa kafin ya taimaka min muka fara fito da abinci. Wata yarinya mai shegen rawar kai a cikin 'yan matan ta miƙe tsagal, ta amshi filet ɗin hannun shi. Bata bar kicin ɗin ba ta sa min a ƙasa baki ɗaya suka tarwatse a wurin, ko a jikinta. Sai ma ɓata rai da tai lokacin da wata mata ta miƙe da sauri tana tambayar ta, "Nana lafiya kuwa da fatan baki ji ciwo ba, ko waye ya baki filet mai nauyi haka? Ni fa bana son mugunta. Ya daga zuwan yarinya za a bata filet haka ko so ake a kassara min ita kafin ta shigo gidan?" Ina kicin ina sake fitar da wasu dish ɗin. Fitowa ya daga kicin ɗin ya zuba musu ido. Cikin inda-inda Nana ta ce, "Kai mama ni fa na amsa a hannun Yaya Sadiq kuma ban san da nauyi ba ne." Kau da kanshi ya nuna mata faka da tsintsiya ya ce, "Ga tsintsiya nan ɗauka ki share min guri kafin na yi wasan kura da ke. Wani munafiki ne ya turo ki?" Tsumu-tsumu suka yi daga ita har uwarta. Tsintsiyar ta ɗauka ta shiga tattara fasassun filet ɗin, shi kuma ya sako uwarta a gaba. Ni dai nawa ido. Ina gama fito da filet ɗin na wanke na kawo musu. Ina zuwa na ji sun kaure da hayaniya da fillanci. Miƙewa na zan koma kicin ɗin. Fu na zo wucewa, ai kuwa ta bangaje ni ta wuce. Saura kaɗan na faɗi ƙasa. Cikin zafin nama ya tare ni. Dama yana zaune a hannun kujera. "Ke!" ya buga mata tsawa. A tsorace ta miƙe jikinta na rawa. Ɗaya daga cikin matan falon ta juya cikin sanyin murya ta ce, "Amratu da fatan babu abin da ya same ki." Gyaɗa mata kai ne na wuce. Zama ne abuna a kicin ɗin. Ina gyara inda ta watsar min da fasassun kwalabe. Shigowa ya ga yadda na sunkuyar da kaina. Fita ya abin shi bai sake shigowa ba. Har sai da ya turo ɗaya daga cikin 'yan matan mai suna Zahra ta zo ta kira ni. Ina shiga falon na samu guri na zauna a kafet. Gaisawa muka sake yi sannan ya nuna min 'yar tsohuwar cikinsu ya ce, "Wannan ita ce kakata Inna Wuro." Sai na kusa da ita ya nuna min ya ce, "Wannan da wancan da mai yaron can ƙannen mamana ne, su Adda Kuluwa sai Adda Mairo, ga kuma Adda Sa'adiya." Ita Adda Kuluwa manaja ce a CBN na Yola, Adda Mairo kuma nurse, Adda Sa'adiya ita malama ce a State Poly.
Ɗayan gefen ya nuna min ya ce, "Kin ga waɗannan ƙannen babana ne su, Gwaggo Adama, Gwaggo Safiya sai Gwaggo Kairatu." Gyaɗa kaina na yi sannan ya nuna min Mamar Nana ya ce, "Wannan ita ce Yadiko Salma, matar ƙanin babana ne ita, 'yarta ce zan aura nan da wata 2, Nana Khadija kin ganta ko?" Ci gaba ya yi da cewa, "Zahra da Shukura yaran Adda Kuluwa ne, akwai wasu, don sai kin je can za ki gane wa idanuwanki, amma kin ga wancan tsohuwar matar kenan ƙarfen ba katakon ba." Gabatar da ni ya yi a gurin iyayen shi sannan ita Adda Kuluwa ta kalle ni, cikin sakin fuska ta ce, "Amratu, matakin karatunki a ina kika tsaya?" Murmushi na kaina a sunkuye ina wasa da yatsu zan yi magana, Nana ta tsigal ta shiga maganar ta da cewa, "Momin Zahra ai ba zai wuce NCE ba don na ji an ce 'yan Bauchi sun fi yi. Ko mama? Shi ya sa nake ƙoƙarin haɗa mai da hankali na haɗa digiri na kafin ni ma na zama momis." Ta faɗa da rashin kunya. Dariya uwarta ta yi kafin ta ce, "I wallahi Nana na, ai NCE na 'ya'yan talakawa ne, ke kin fi ƙarfin NCE sai digiri ai." Da yake sun san halin Adda Kuluwa ba ta da haƙuri tuni ta balbale ta da masifa ta ce, "Na tambaye ki ne to ba na son rashin ɗa'a." Jikinta a sanyaye ta gyaɗa kanta, mai da idanuwansu kaina suka yi suna jiran me zan ce. A hankali na ce, "Na yi digiri na a ATBU, na haɗa masters ɗina a Toronto, Canada, sannan na sake komawa na yi PhD na, yanzu haka ina koyarwa ne a ATBU. Ina koyarwa a course ɗin microbiology, ina koyar da masu haɗa digiri da masta. Shiru falon yayi, ita Nanan sai kallo na take cike da mamaki. Adda Mairo ta yi murmushi ta ce, "Yaro na ashe da dakta kake zaune, shi ne don wulaƙanci ka ce min ko sakandare ba ta haɗa ba. Allah ya taimaka ya ba da sa'a Amratu." Murmushi ne ai kuwa Zahra ta ce, "Amra amma kin girma Yaya Sadiq ko? Dan na ga shi tun da ya gama digiri ɗin ya ƙi ya mai da hankali ya koma masta. Don Allah ki taimaka ki yi ta yi masa nasiha ko zai ji." Cikin harshen Faransanci Adda Kuluwa ta daka mata tsawa, ranta a ɓace. Miƙewa ta yi ta ce, "Amra, nuna min ɗaki don matuƙar na ci gaba da zama hannuna zai kai duka." Miƙewa na yi na kai ta ɗakin sannan na juyo zan fito. Riƙo hannuna ta yi cikin damuwa ta ce, "Ki yi haƙuri da familin Lamiɗo, kwana 2 za mu yi mu koma kin ji ko?" Ƙaramin murmushi na yi sannan na ce, "Ba damuwa wallahi. Yauwa, na ji kun kusan komawa can ko? Don bikin shi da Nana ya kusa." Gyaɗa mata kai na yi cikin jin kunya, sannan na bar mata ɗakin. Kwanukan abincin da suka ci na kwashe na kai kicin, shi ya shiga ya fara wankewa kafin na shigo. Juya maganar komawar mu Yola ya yi matuƙar damuna, kuma daman ya faɗa min lokacin da ya ga zaman kaɗaici ya ishe ni, na je masa da maganar komawa bakin aikina, sai kaɗa kai yayi ya ce, "Za ki koma aiki a bisa sharaɗi, nan da wani lokaci za mu koma Yola, zan nema miki sauyin gurin aiki, sai kuma abu na gaba ba zan yarda kina fita da ƙaramin hijabi ba sai babba har da niƙaf, idan bai yi miki ba ga takarda nan ki ajiye musu aikinsu ba dole." Shiru ne kaina a sunkuye ƙwalla na zubowa daga idanuwana, na gyaɗa kaina bakina na rawa na ce, "Na amince, amma ni ba zan iya tafiya na bar iyayena ba, don Allah ka sawwaƙe min mana." Ɗago kai yayi ya kalle ni kafin ya ce, "Zan yi tunanin haka." Tun daga ranar bai sake min magana ba. Jin komawar mu Yola ya sa na tuna da maganar. Ina gama shigowa da kayan na fara taya shi muna wanke-wanke. Jin tsaki muka yi daga bayanmu, na juya. Nana ce, tsirta min yawu tai sai a kan idanuwan shi. A guje ta fita bai ce min komai ba muka gama aikin na ɗaura girkin dare, tare muka gama. Bayan sallar isha'i duk sun gama cin abincin na tattara kayan na kai kicin ina wankewa. Duk sauran mutane sun ci abinci. Nana ita wai ba za ta ci abincin ba indomi za ta ci a dafa mata. Wani irin kallo na bi ta da shi. Ina cikin kicin ɗin. Sake ɗaga murya ta yi cikin gadara ta ce, "Ke ba za ki dafa min indomin ba ne?" "Ba za ta girka ba. Idan kina son ci ki zo ki raka ni," ya faɗa mata. Sai a lokacin na lura da yarinyar daga ita sai wani ƙaramin riga da ƙyar ya sauka mararta, sai dogon wando fensil. Daga ƙirjin kuwa kamar za su fashe. Kau da kaina ne sabida mamakin rashin kunyar take bani. Fita suka yi daga gidan. Sai da suka yi nisa ya kashe motar ya finciko ta ya kifa mata mari guda uku masu kyau ya ce, "Mari na farko fasa min kayan matata da kika yi. Mari na biyu tsirta mata yawu da kika yi. Na uku rashin kunyar da kika yi mata."
Wallahi idan baki fita idona ba zan iya fasa aurenki na ga uban da zai min magana. Kuka ta fashe da shi ya buga mata tsawa. Haɗiye kukan ta yi suka je har Bauchi Club suka siyo nama. Sannan suka biya Sky Crown suka sayi ice cream suka juyo gida. Ni kam na gaji da ƙyar nake iya hira. Can na tuna ina da aiki a kwamfuta. Shi ma ɗin ganin Adda Kuluwa da nata ne tana aiki ya sa na shige ɗaki na wanka. Na ɗauko na fara aiki ma. Can sai gashi ya shigo. Allah ya sa da hijab a jikina, da haka zai ganni da ɗan towel ɗaure a ƙirjina. Ban ɗaki ya shiga, ni ma na saka wata doguwar riga na fito daga ɗakin. Da system ɗina na mai da hankali akan aikina. Muna yi ana hira har shi ma ya fito. Ƙura min ido ya sannan ya yi ajiyar zuciya a ɓoye. Yana mai taɓa baki a ranshi ya ce, "Na cuci kaina da na auro mai mataccen idanu. Duba fa da gilas take ganin rubutu." Sadiq kenan. Ƙarfe 10 muka watse ni ma ɗakinmu na shiga na hau gadon shi na yi ɗare-ɗare. Ina mai da numfashi. Yana shigowa ya yi tsaki ya ɗauki filo ya jefa a kujera sai barci. A cikin kwana 2 na ci ƙaniyata. Suna barin garin na tada masa husuma na ce sai ya sake ni. Dariya ya ce, "Ba za ki iya kishi da Nana ba ko? To ba damuwa zan sake ki, amma da sharaɗi. Sai na yi aure tukun zan sake ki. Ba ni da zaɓi." Haka na haƙura. Bayan wata guda ya fara shirya mana tafiya can, don har sun sauya min gurin aiki. Sati 2 masu zuwa muka tattara sai Yola. Na ci kuka har na gode wa Allah. Mun bi jirgin sama ne don haka mun isa da wuri. Kayanmu ne bai iso ba har yanzu. Wato gidan su Sadiq wata duniya ce daban, ko na ce ƙaramin gari ne na daban. Tafiyar mintuna 40 daga gate ɗin farko zuwa gate ɗin ƙarshe na takwas kenan. Kuma duk inda za mu wuce estate ne, kafin muka isa asalin gidan shi, wanda ya fi sauran haɗuwa. Ko da muka isa cikin gidan ma'aikatan gidan kamar su tashi sama. Kowa murna ake yi da dawowar shi. Cikin gidan muka shiga a nan na zama baƙauyiya, sabida tsarin ciki. Nuna min site ɗina ya yi sannan ya nuna min nashi da ke ƙasa, mu kuma namu a sama, kowacce da nata. Bayan la'asar 'yan uwan shi suka shiga zuwa, amma ban da Inna Wuro. Tabbas babban gida ne gidan su Sadiq. Sai dare muka daina ganin mutane, lokacin na yi laushi. Washegari sai ga 'yan jere suka zo suka gama shirmensu suka tafi, sai da suka yi sati wai suna jere kafin aka fara hidimar biki. Tun ranar Monday aka fara biki, ba su ajiye ba sai ranar Asabar. Ana yin ɗaurin aure ranar Lahadi suka yi wuni, don bikin har da namu aka haɗa. Bayan an gama buɗar kai gidan kowa ya kama gaban shi. Ni ma ina can ɗakina a kwance na gaji. Sai ga shi ya shigo da leda. Ajiye min yayi ya kalle ni ya ce, "Ba matsala?" Kafaɗa na ɗaga masa kamar yadda ya zama al'adar shi yin haka. Fita ya tare da min sai da safe. Ko damuwa ban yi ba a can kuwa yana shiga ta taso masa kamar za ta cinye shi. Da ƙyar suka yi sallah da cin abinci aka fara duty. Kwana suka yi suna cika min dodon kunne. Da ƙyar na yi barci mai nauyi. Washegari da yake ina hutun sallah ban san shigowar shi ba. Sai ƙarfe 12 saura na tashi na yi wanka na gyara jikina na fito. Ina saukowa ƙasa na ji abin da ya dame a gurin amarya Sadiq. "Biya, ina gaya miki na ga tashin hankali jiya. Wallahi kuwa style kusan bakwai muka yi. Ke ina gaya miki kin ga Abu yanda take wata ƙatuwa. Ke ba zan ɓoye miki ba na yi sak ɗin." Haɗa ido muka yi da shi yana shigowa. Ni kuma tsananin tsoro ya sa na juya a guje. Yana zuwa wurinta ya fauce wayar ya buga da ƙasa. Masifa ya rufe ta da shi kamar zai buge ta. Ture ta ya wuce dama cike yake da ita. Ɗakina ya shigo ya wulla min wasu takardu. Ba magana ya banke ƙofar ya yi tafiyar shi. Take raina ya ɓaci. Ai kuwa sai ga ciwona na shirin tashi. Na bi bayan shi har ƙasa na je ɗakin sam idanuwana a rufe suke. Ban lura da ita ba. Na shige ɗakin shi. To abinka da mai matsala ina shiga na fara bala'i. Ashe shi kan cire kayan shi yake yana kan cire boxers idona ya kai kan shi. Shi ma ya ɗago kenan. Ihun da na ƙwalla tare da fita a guje na bar mashi ɗakin shi jikina yana rawa. Tsaki yayi ya shiga wanka. Yana fitowa ya samu Nana a raɓe kamar munafuka. Goge jikin shi ya shiga yi ya saka kayan shi a hankali. Ta iso gurin shi. Juya mata baya yayi. Bata haƙura ba ta rungume shi tana goga masa ƙirjinta tare da murza masa hannunta a ƙirjin shi. Juyawa tai tana yi mishi wani irin shafa.
Shiru yayi yana jin abin da take har tsakiyar kanshi. Janye ta yayi da ƙarfin tsiya ya faɗa ban ɗaki. Ran shi na ƙara ɓaci da ita. Zare kayanta ta yi ta ɗauki wani ƙaramin towel ta ɗaura sannan ta bi shi ban ɗakin. Ya ji shigowarta amma ya yi shiru. Asali ma kwanciya ya yi a cikin ruwan. Sam ya kasa manta abin da ya faru jiya da dare tsakanin shi da Nana. Kenan duk wannan tulin boobs ɗin da yake gani duk bogi ne? Tun da gashi yanda yake hango su ba haka ya gansu ba. Yanda ta zaƙe da nuna masa salon kwanciya ne ya ɗaga masa hankali. Shi dai Allah ya gani bai taɓa zina ba, amma ya san ƙaramar yarinya irin ta dole idan aka yi disvirgin ɗinta a ga alama. Wani tunani ne ya zo masa. Ai ba lallai kowacce mace wasu ƙofarsu ba ta da ƙarfi kamar na wasu ba. Janta a jikin shi tana mai lafewa ya sa shi buɗe ido, amma ya gaza ce mata komai. Yana ganin yadda ta haye kanshi tana goga masa boobs ɗinta a fuska, ya sa shi kau da kanshi kamar bai san tana yi ba. Nana ta san yadda za ta janye hankalin shi a ruwan sanyi, don haka duk basarwar shi bai dame ta ba. Asali ma sake sauya salo ta yi. Dole ya sauke jin komai ya bi Yarima aka sha kiɗa. Tun a ban ɗaki suka maƙale, sai da ya shigo da ita ɗaki suka ci gaba. Tana ganin zai kai ta gado da sauri ta ce, "Yaya Sadiq, ba sai mun yi a kwance ba, za mu iya a tsaye. Jingina da bango kai ma za ka yi enjoy ɗin abun." Allah sarki sabon shiga. Haka ya jingina ta ya ci gaba da yin aiki. Tana zuba masa ihu da bori. Sun ɗauki lokaci suna abu ɗaya daga bango har zuwa gado. Ya gaji sosai kuma abin da ya lura Nana ita kam kamar mayya, don bata ji ko ɗar ba. Daga ɗakin shi idan kana falon ƙasa za ka iya jiyo muryarta. Na gaji da zama ga yunwa da ke damuna. Na fito a hankali zuwa ƙasa zan je cin abinci. Ina zuwa daidai ɗakin shi na ji abin da take cewa. Da sauri na wuce abuna, jiya sun hana ni barci, yau kuma za su nemi hana ni cin abinci. Kicin ɗin na je na zauna na ci abinci, tunda na ga gidan akwai masu girkawa. Ina gamawa na fito. Alhamdulillahi na daina jin shirmansu. Ita ce dai muka yi clashing da ita ɗaure da towel. Za ta bangaje ni ya buɗe ƙofar ya ce, "Ke uban waye zai kwashe miki kayanki ko an ce miki ni zan tattara miki? Ni fa bana son ƙazanta." Saukowa ta yi ta je ta kwashe kayanta. Tana shiga ɗakin ya bi bayana da ido tare da tauna lips ɗin shi na ƙasa. Rufe ƙofar ya yi tare da jingina a jiki. Cikin masifa ya finciko ta yana huci ya ce, "Wannan ya zama karo na farko da na ƙarshe da zan kama ki da idona za ki bangaji Amra. Wallahi zan shayar da ke mamaki. Don ko ni kaina aure ne ya bani ƙarfi da girma a kanta. Don ƙaninta na huɗu shine mate ɗina. Kar ki ga dan ina biye miki muna share moment tare ki ce za ki raina min matata. To kin yi kaɗan. Kallon ku nake yi. Get out." Ture ta yi ta faɗi ƙasa tare da fashewa da kuka. Da sauri ta fita ɗakin tare da sai ta rama. Share ƙasa ya yi sannan ya yi zane can ya kuma sharewa ya yi wani zanen. Buga ƙasar ya yi ran shi a ɓace. Ɗago ido ya yi cikin ɓacin rai ya ce, "Alhaji Bilyaminu, ka lalata aikinka da kanka. Sai da na faɗa maka cewa ko da wasa kar ku bar yaron nan yana zuwa gurin kakan shi a Jimeta. Haka ma bai yi muku ba. Sai da kuka bar shi ya je, ce muku aka yi ita ma kakar za ta zuba mishi ido ne? Don kowa ya juya idanuwan shi a kan shi. To ai ga abin da kuka yi ya lalace. Babban kuskuren ku barin yaron da kuka yi ya auro wata daban. To ta sanadinta aikin ku na shekara 26 zai lalace. Don Mustapha yana gab da dawowa gida. Kuma ta sanadin yarinyar da ya auro za su dawo." A razane Hajiya Salma da Alhaji Bilyaminu tare da mahaifiyar shi Gwaggo Hari suka dafa ƙirji, cike da tashin hankalin. Gwaggo Hari ta ce, "Na kan tudu ya za mu yi?" Dariya ya yi sannan ya ce, "Hari, kar ki damu, sa'a tana gare mu, kuma ba zan bar ku ku ga gazawata ba." Gyara zama suka yi sannan suka zuba masa ido, tare da ɗaga manyan kunnuwansu ya ce, "Abin da na hango shi ne, dole mu shiga tsakanin yaron da matar shi da ya auro daga wani gurin, amma fa akwai rabo mai zafi, wanda duk shiga tsakanin da za mu yi sai ya ratsa ya shiga. Abin da na sake gani shi ne akwai ƙofa a jikinta wanda wasu aljanu suka buɗa. Zan tada wani kurwa da shi za mu yi aikin, sannan zan so abu guda biyu nata, ko gashin kanta ko farcenta. Kar ku wuce kwana 3, don zan haɗa da wasu manyan maridan aljanu ne, sannan wannan aikin yana buƙatar a zub da jini ba na dabba ba na ɗan adam, kuma yaro ƙarami da shi za a tada kurwa. Kwana 3 na baku, kar ku wuce haka." Da rarrafe suka fito daga ɗakin da ke can kogon Mambila. Da sauri na fito daga ɗakina ina duba wayata da babu kati. Sauri nake don na ji ɗazun yana cewa Ko akwai wacce take da buƙatar abu ya siyo mata don zai fita. Na saka ƙafata kenan kawai na ji santsi ya kwashe ni. Tun daga step na farko har zuwa step ɗin ƙarshe ya kai ni. Salatin da na kurma da mugun ƙarfi ne ya sa suka fito dukkaninsu. To masu saurare, bari mu dakata a nan.